Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, yayin da mutane ke tono asirin sata a basu kuɗi, shi ko mai unguwar Tudun Maliki da ya tona asirin yadda ake kwasar kaya daga makarantar masu buƙata ta musamman ta Tudun Maliki. Ƙarshe dai ya ta san marasa rawaninsa. Iyayen matasan nan da aka kama da tutar Rasha sun yi tattaki zuwa majalisar dokokin jihar Kano, suna masu cewar ana can ana gana wa 'ya'yansu azaba, ciki har guda daga ciki ma shingin irse makanci. Shi kuwa mahaifin guda daga cikin yaran nan da aka zarga tare da matar nan kan cewar sun ƙona wani yaro ya shigo cikin tashin hankali yana roƙon Cif Jojin jihar Kano Dije Aboki kan ta duba a yi musu adalci, domin wanda ake zargin an yi wa laifin tuntuni ma ya ce ya yafe, to riƙon me ake wa ƙanƙanan yara. Fadar masarautar Kano ta tabbatar da warware rawanin Ganduje daidai lokacin da lamura ke ci gaba da tsami a siyasance. Kaɗan kenan daga cikin kunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya kunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau za mu faro shirin ne da batun tsohuwar shari'ar nan da aka daɗe ana bugawa, wato batun wani yaro da iyayensa suka ce an ƙona shi a unguwa uku. Matar da aka zarga kuma ta ce ko kaɗan babu wanda ya ƙona shi, illa ƙoƙarin guduwa da ya yi ya zame ya faɗi a cikin ruwan zafi. Wani lamari dai ya jawo kace na ce musamman ma a shafukan sada zumunta, har ta kai daga bisani kotu ta bayar da belin matar bayan da ta shafe shekaru a kurkuku tana zaman jiran shari'a. Gabanin sakin nata dai, ‘ya'yanta sun yi ta kuka kan yadda aka riƙe mahaifiyar tasu tare da ƙaninsu da abokin ƙanin nasu, tare kuma da rashin gudanawar shari'ar. Daga baya dai an bayar da belin ita wannan dattijuwa bayan da shi wanda ya ƙara ya fito ya shaida wa duniya cewar ya fi janye ƙararsa, har ma aka buƙaci ya rubuta ya kuma rubuta ɗin. To amma abin ka da shari'a saɓanin hankali, har yanzu sakin waɗannan ƙanƙanan yara ya zama jula-jula, domin an ci gaba da shari'a duk da cewar wanda ya ƙara ya ayyana cewar fa ya janye ƙararsa. Yau dai shekaru 3 kenan waɗannan yara 'yan sakandire na tsare a gidan gyaran hali, waje guda kuma iyayensu sun ce shari'ar na yin tafiyar hawainiya. Kan hakan ne ma mahaifin guda daga yaran ya shigo yana roƙon Cif Jojin jihar Kano da kwamishinan shari'a da su duba Allah su sallami yaran nasu. Domin na farko dai sama da shekaru 3 kenan ana tsare da su, gashi kuma wanda ya ƙara ya bayyana janye ƙararsa. To wake da sha'awar riƙe su ne?
Tunda da mai ƙara yake da claim ɗin ƙara ya janye ƙararsa, to roƙo ga Allah ga Annabi wanda ke da ikon da zai taimaka a saka mana yaya mu da taimaka a saka mana yara. Ya roƙon da muke da shi kenan akan wani yara. Sai ɗan shekara 3 a riƙe mana yara, kuma mai ƙara ma ce ya janye ƙara. To gashi har yanzu kuma ba wani abu da aka samu na ci gaba, shi an sako mana yara. Shi ne dai roƙo ga Allah ya amiki wanda yake da ikon yake da hannu zai taimaka a saka mana yara, ya taimaka da roƙo mu kenan ga ciki. Kalla dai za ka yi ina jin wata kusan wata 2 da wani abu ko fiye ma haka ba ƙara zama ba.
To akan wannan koke na tuntuɓi kakakin kotun jihar Kano Babajiba Ibrahim, wanda ya bayyana cewar tun da har shi mai ƙara ya janye, to ya abin ya zo da sauƙi. Ofishin Attorney General kaɗai ake jira su janye ci gaba da jan shari'ar. Daga nan sai mai shari'a ta sallami ƙarar.
Idan har mai ƙara a ƙara ta laifi ta criminal ya ce ya janye, to ɓangaren ma'aikatar shari'a, wato attorney general kenan, su ne suke da a haƙu su je kuma kotu su sanar da kotu tun da ga wannan abin da ya faru ya janye, to saboda haka ba su da sha'awar su ci gaba da wannan shari'a. Shi kuma alƙali based on wannan abin dole zai sallami wannan shari'a.
To amma na tuntuɓi shi Attorney General, sai dai ya ce min dole sai lauyoyin waɗanda ake zargi sun shirya neman beli. To Allah ya kyauta. A kwanakin baya dai hukumar lura da gidajen yarin ƙasar nan reshen jihar Kano ta yi ta maimaita cewar galiban waɗanda ke zaman jiran shari'a da ɗaurarru da ke kurkukun Kano talakawa ne zalla da 'ya'yansu. To sai dai mu ce Ubangiji ya mana gamdakatar ranar Juma'ar ƙarshe. Allah ka jujjuya mu, wai an gayyaci giwa fagen rawa. Hausawa kan ce wai gaba da gabanta aljani ya taka wuta, domin kotun shari'ar musulunci ta yi umarni ga kwamishinan 'yan sanda da ya cafko wani mutum da ya bijirewa umarnin kotu, har ma ana zargin ya yi wa ɗan wankan kotu barazana da bindiga. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken labarin har ma da ƙarin wasu labaran daga kotu.
Kotun dai ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya ta umarci kwamishinan 'yan sanda da ya bada umarnin a kamo wani mutum mai suna Magaji Mai Hula bayan zarginsa da bijirar umarnin kotu. Tun da fari dai tsohon matar ce ta yi ƙarar neman kuɗin ciyarwa, kuma kotun ta yi hukunci, amma ake zargin ya ƙi amincewa da hukuncin duk da zargin da ake yi na ƙin ɗaukaka ƙara. Hakan yasa kotu ta umarci ma'aikacinta, wato Haruna Muhammad, kuma ake zargin ya yi masa barazana da bindiga, har ma ya ce zai mai da shi tunkiya. Daga bisani kotu ta sake umartarsa da ya koma ya zo da shi. Hakan yasa 'yan sandan Rijiyar Zaki suka ba shi kariya, amma duk da haka hakan su bai cimma ruwa ba. A wannan karin babbar kotun shari'a musuluncin ta kasuwa da ke zaman ta Shahuci ƙarƙashin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya ta umarci kwamishinan 'yan sanda da ya sa a kamo masa mutumin, kuma tuni ofishin ya karɓi wannan umarni. A wani labarin kuma, da kotun shari'a musulunci mai lamba 2 fagen alluna da ke zamanta a Shahuci ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Salu Ja'afar aka gurfanar da Fauziya Aminu da Hauwa Sani da kuma Bilkisu Awwal bisa kunshin tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da cin mutunci da kuma ɓata suna. Jami'in kotu Nazira Hamza Adam ya karanto musu, amma ita Fauziya ta musanta, Hauwa kuma ta amsa laifinta, ita Bilkisu ta musanta. Kotu kuma ta sanya su a hannun beli, ta kuma sanya ranar 28 ga watan 10 na wannan shekarar domin yau da ta amsa hukunci, su kuma waɗanda suka musanta za a kawo shaidu. Ana zargin su da ce tsohon mijinta ita Fauziya mutunci, inda shi mijin nata mai ƙara Abba Muhammad ya ce suna cewa yana amfani da kuɗi wajen 'yan sanda domin ce Fauziya mutunci, ita kuma Fauziya ta kira yaransa a waya ta faɗa masa.
To Allah ya kiyaye mu. Daga kotun kuma sai majalisar dokokin jihar Kano, inda iyayen yaran da aka kama lokacin zanga-zangar ƙin jinin tsadar rayuwa suka yi dafifi a majalisa cikin kuka da neman ɗauki sakamakon yadda suka ce ana ta'azabtar da 'ya'yansa Abuja, har ma wani daga ciki ya makance. Wakilin Abba Isa Muhammad yana da cikakken bayanin.
Na yi magana na ce Mukutar ya ce mun baya gani. Anti ki taimake ni, na ce mashi Mukutar ni ma gani na.
Kun je kun ga halin da suke ciki?
An ƙi a banni na je. Nan Allah dan annaba a tausaya mun, a taimake mu, a sako mana yaran mu.
Ɗaya cikin iyayen yaran kenan, Malama Fatima Yusuf Umar. Sai dai shugaban gamayyar ƙungiyar iyayen yaran da aka kama bisa zargin su da ɗaga tuta lokacin zanga-zangar, Malam Nura Ahmad Muhammad, ya ce sun yi bakin ƙoƙarin su wajen gani ko neman belin 'ya'yan nasu, amma hakan har yanzu ya gagara, don haka suka zo majalisar domin mika kokensu.
Yau kimanin kwana 70 da wani abu ba wanka, ba wanki, ba aski, sau ɗaya ake ba su abinci da safe. Su 76 ne, wasu da yawa daga cikinsu ba su da lafiya. Majalisar jihar Kano, Allah ya tsaya mana su tsaya mana. Yaran na yayin talakawa ne, kuma duk ƙarfin ya riga ya ƙare ma.
Lawan Usaini ce ɗiyar 'yan gurasa shine shugaban masu rinjaye a zauren majalisar dokokin ta jihar Kano, wanda kuma ya karɓi bakuncin iyayen yaran a zauren majalisar, ya ce za su yi duk abin da ya kamata wajen ganin sun neman musu adalci.
Abun takaicin da tashi hankali shine tunda suka bar nan garin har yau rigar da take jikinsa ita ce a jikinsu, ba wanda ya taɓa samun yin wanka ko yin aski, kuma sau ɗaya ake ba su loma abinci kawai saboda 'ya'yanmu ne. Wannan ba daidai ba ne, an keta haƙƙin ɗan adam. Muna kira ga shi Attorney General, wato ministan shari'a na Najeriya, da ya kyautata wa kansa, ya san abin da ya yi ɗin nan ba fa daidai ba ne, kuma ya yi umarni ko tuna da su ba da yaran nan beli don ci gaba da yi musu shari'a.
To Allah ya kawo mafita. Hausawa kan ce wai duniya juyi juyi, kwaɗo ya tsindima cikin ruwan zafi. Domin kuwa dagacin garin Ganduje ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, Alhaji Sani Umar Ganduje, ya bayyana cewar ya karɓi ƙaddara sakamakon tuɓe shi da aka yi daga mukaminsa na dagacin garin da Ganduje. A zantawar da ya yi da filin Inda Ranka, dagacin ya bayyana cewar duk da cewa ba a bashi takardar dakatarwa ba, amma dai ya karɓi ƙaddara. Sai dai ya ce yana roƙon masarauta da ta duba wannan mataki, kasancewar an ce laifin da ya yi tun na shekara 7 ne.
Waye gari da wannan abun da ba daɗi, aka ce an sauke ni har ma an turo wakili, tunda an ce ba wani laifi, tsohon laifi ne wannan, an riga an hukunta, dama Allah ya hukunta zai same ka. Amma ina roƙo ga masarauta, ga gwamnatin jiha kai ta dubi wannan al'amari. Lamari na ƙaddara sai ka ɗauke shi, sai zamanto taki ne a wajen kan Allah yadda.
Tuɓaɓɓen dagacin Ganduje kenan, Alhaji Sani Umar Ganduje. To kuma yayin da dagacin Gandujen ke cewar ya rungumi kaddara bisa dakatarwar da aka yi masa, shi kuma mai unguwar Tudun Maliki a ƙaramar hukumar Kumbotso ya miƙa kokensa ne ga masarautar jihar Kano bisa yadda ya ce bayyana alheri ya jawo masa asarar kujerarsa.
Mai unguwa Abdullahi Yunusa Lawal ya shiga garari da tsilla-tsilla tun bayan lokacin da ya tona asirin yadda ake kwasar kayayyaki daga cikin makarantar masu buƙata ta musamman da ke Tudun Maliki ana ficewa da su, kuma domin tabbatar da gaskiya har sai da ya tsaya ya gani da idanunsa, har ma kuma aka yi bidiyon yadda ake kwasar kayan bayan da al'ummar unguwarsa suka kai masa ƙorafi. Amma kuma abin takaici, bayan da labarin ya bayyana, maimakon a yaba ƙoƙarinsa sai ma gashi an zo an cire shi daga mukamin nasa. Idan mai sauraro bai mance ba, filin Inda Ranka ya bankaɗo asirin yadda ake ta kwasar kaya daga cikin makarantar da ke Tudun Maliki. Babban abin da wannan abu ke nunawa shine idan kana riƙe da ƙaramin mukami, to kawai ka zama ɗan amshin shata, kada ma ka yi yunƙurin yin gaskiya wajen fallasa abin da ka gani na ba daidai ba. Domin kuwa za ta iya yin sanadin awon gaba da kujerarka, kamar yadda ta faru akan mai unguwar Tudun Maliki. In za ka dai mai unguwar na roƙon masarautar Kano da ta duba halin da ya tsinci kansa a ciki domin a duba a kuma yi adalci, a tabbatar da adalci. To wannan kenan, za kuma mu ci gaba da bibiya. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. A Juma'ar da ta gabata ne hukumar lura da shige da fice ta ƙasa ta yi ƙarin girma ga jami'anta masu hazaƙa a nan Kano, ciki har da Sani Musa Majiya wanda ya samu ɗagawar likkafa daga hafsa mai anini 2 zuwa cikar kafaɗa dam da anini 3. Sani Musa Majiya dai shaƙiƙi ne ga matashin ɗan sandan nan CSP Magaji Musa Majiya. Don haka ne ma shi da kansa ya rakiya don shaida bikin wannan ƙarin girma na Sani Musa Majiya. Nura Musa ya Udai kun san shi ne kakakin rundunar a nan Kano. Ya bayyana cewar samun ƙarin girma na nufin ƙaruwar nauyi da responsibility. Don haka yake cewar dole su ninka hazaƙarsu. To a madadin iyalai da 'yan uwa da abokan arziki na CSP Magaji Musa Majiya, na miƙa saƙon murna da Allah sa a gama lafiya da wannan ɗan tatsitsin ɗanasu Sani Musa Majiya da aka fi sani da ofisa mai murmushin alheri. To wannan kenan. Ita kuwa hukumar Hizba ta tafke wasu mata da suka shirya zuwa maulidi, ashe wai yaudarar iyayensu suka yi don su samu sukunin sakata su wala. Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah yana da cikakken labarin.
Mukaddashin babban kwamandan Hizba na jihar Kano, Malam Mujahideen Aminuddin, ya ce bayan da suka tsananta bincike akan waɗannan 'yan mata sun bayyana cewar sun baro gidajen iyayensu ne da zumar za su je maulidi, amma suka bage da yawon dare, inda Malam Mujahideen ya ce ba za su lamunci wannan lamari ba.
Abin takaici, yara ne ƙanana aka kama su har da masu ƙarya sun tafi maulidi, aka buga uwarta ashe yawon da ta tafi wanda ta tafi da ƙawayenta. Mun kama su wajen su guda huɗu. Shi babban abin tashi hankalin shine idan ka bar wannan yana ta afkuwa, to tarbiyyar yaran unguwar gaba ɗaya ɓacewa za ta yi.
A hannu guda kuma Malam Mujahideen ɗin ya ƙara da cewa dakarun hukumar Hizba sun kai sumame can wata unguwa da ke daura da kwalejin Sa'adatu Rimi a nan Kano, inda can ma suka tashi wasu mutane da ake zargi nan ma dai ana aikata baɗala da aikata uwa ba kwaba.
Mun amsa kira da 'yan unguwar Na'iba suka daɗe suna mana da makarantar Sa'adatu Rimi wanda wajen yake damun su yake gallabar su. Alhamdulillah, Allah ya ba mu nasara muka je muka kama su gaba ɗaya. Abin takaici ma shine mai wajen ana zargi ba 'yar Kano bace ba.
Da ƙarshe dai Dr. Mujahideen ya yi kira ga al'umma da cewar su dinga kwarmata duk wani bayanai da suka samu na sirri da ke faruwa a wata unguwa wanda ka iya haifar da matsala ko lalacewar tarbiyya.
To Allah ya shirya mana zira'a. Can kuwa daga ƙasar Pakistan, wani uba ne ya yi wa kansa ƙiyamun laili inda ya ɗosana wa ‘yarsa kyamarar CCTV a ka domin duk inda ta shiga ya ringa kallon kayansa. Kamar yadda za ku ci daga bakin wakiliyarmu Azima Sani Haruna.
Mahaifin yarinyar, wanda aka laƙaba mai suna da mai kula da lafiyar 'yarsa duk inda ta je, ya ce ya dasa wa 'yar tasa kyamarar bin ƙwaƙwaf ne domin ya dinga ganin ta duk lokacin da ya so, tare da kallon duk wanda ya ƙoƙarin cin zarafinta. Labarin wannan yarinyar dai shine labarin da ake ta tattaunawa a shafin X bayan da mahaifin nata ya rubuta cewar ya sanya mata kyamara. Ko da aka tambayi yarinyar mai suna Purda, ta ce mahaifin nata bai sa mata kyamarar domin cutar da ita ba, illa iyaka dai ya sa mata kyamarar ne domin tabbatar da lafiyarta. Sai dai bai bayyana yadda ake amfani da kyamarar ba, amma abin mamaki ne ganin mace da kyamara a kanta, wanda hakan ka iya zama bambara-ƙwai, wai namiji da suna Hajara.
To an gaishe ki Azima. Kafin mu sallame muna kiran Mustapha Ahmad da Safiya Ibrahim Gambo da kuma Hadi Ismail Lawal. Baiwar Allah nan Hajiya Zinatu Abdul Madari zakanyar Madari.
Uwar gida sarautar mata ta ji kokensu kamar yadda ta saba, ta kuma share musu hawaye. Ubangiji ya mata sakayya da gidan aljanna, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanta. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Fatima Abdullahi, wacce mahukuntan asibitin ƙashi na Dala ke neman naira 498,000 domin yi mata aiki. Sai kuma takardar neman taimako ta Habiba Musa, wacce ita kuma ake neman naira 21,300 domin kulawa da lafiyar ta asibitin koyarwa na Malami na Kano. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Adamu Sadiq, wanda shi kuma ake neman naira 15,000 a matsayin kuɗin da za a kula da lafiyarsa a asibitin koyarwa na Malami na Kano. Dukkaninsu suna neman agajin ku bayan Allah da a taimaka a ceci rayuwarsu, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki. Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Bashir Sharfaɗi, sai kuma Zainab Aminu Bakori. Abraman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura don sada da ku. Dukkaninsu ƙarƙashin jagorancin Samira Sa'ad Zakirai. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.